Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Ajalin So, kashi na 67. Wanda marubuciya Surayya MS ta rubuta muke kawo muku shi a wannan dandalin namu na YouTube. Mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Efx. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. A ƙofar ofis ɗin shi Farida ta ƙwanƙwasa ba a ce su shigo ba, don haka suka ɗan tsaya. Dr. Umar ne da Dr. Aliyu a ciki sun sa shi a gaba suna cin tararsa na ƙin kiransu su taya shi aiki. Surutu suke yana kare kanshi cewar baya son ya kwaɓa musu aiki. Mohan kamar nokin ake Ali ya faɗa ya ce oke sai ya shiru. Ali ne ya ce a shigo. Kamar yadda ya yi tsammani Farida ce ta soma shigowa ganin Dr. Umar ya miƙe tsaye yana murmushi. Sai ya ɗan leƙo suka haɗe ido da ita, mamaki ma ta bashi. Wadda ya ji daɗin ganin ta ran shi a gefe Farida ta ajiye kayan abincin da suka shigo da shi. Faridan za ta fita ta ce na gode sista, ita ma ta mayar mata da murmushi. Zagayowa ya yi zuwa inda take yana murmushi ya kamo hannunta zuwa gaban shi. Ba yabo ba fallasa ya ce musu kun ga wacce ta zo. Ali ya ce amarya ba ta laifi gaskiya kin shammace mu. Bata ce komai ba ta gaishe su a ladabce cikin fara'a da jin daɗi su Ali suka amsa gaisuwarta. Kin biyo kayanki ko? Ai mun ce ya je gida ya ƙi ne, ai gwara da kika zo. Ta sunkuyar da kai ta yi murmushi. Dr. Umar ya ce ba za ki ce komai ba? Ato, to bari mu tafi mu kam ko Aliyu. Dariya suka yi Mohan ya ce kar ku ma fara, ba aikin za ku yi ba. Na gode wa Allah kun ga an zo ɗauka na yanzu. Makaranta ai ya ƙare ko? Dariya suka yi har da ita Umar ya ce, amarya kin amince mu zauna? Ta yi saurin gyaɗa musu kai ta ce eh, su kuwa suka hakimce. Dama su ne masu yawan nuna soyayyar su ma matarsu. Wannan lokacin kuma Mohan ne ya dawo ɓangaren shi. Wani hararar ta ta gefen ido shi kirar shi ya ɗaga mata cikin murya da ba lallai su ji shi ba ya ce, ni ba za a gaishe ni ba ne? Lumshe ido ta yi kaɗan don sosai take jin nauyin su Dr. Umar. Ita kanta ba ta san me yasa ta ce su zauna ba ɗin ba. Ina kwana ta ce, ya ce in ce dai lafiya na ganki, ni lafiya ta ƙalau. Ya juyo yana duban basket ɗin abincin ba ta amsa ba, sai ya ɗago ya ɗora hannun shi a kan cikin nata yana shafa cikin. Take ta saurin sunkuyar da kai bai damu ba sai da ya kwafi idanunta ya ce, Aliyu kunyar ku fa take ji. Su ma a kunyace suka yi dariya Dr. Aliyu ya ce, ai tun da aka ce mu zauna muna zaune komai a yi a gabanmu wani kunya ta ji. Ni dai ki daina jin kunya ai ke ƙanwa ce a wajena yanzu ya takura miki zan rama miki ne. Yanayin yadda suke yi ya saka ta nishaɗi a hankali ta ce oh na gode yaya. Suna haɗa ido da shi ya ce yaya ko? Ta ɗan turo masa baki ta ce yaya aiki? Na kawo maka breakfast ne ko har ka ci abinci? Ya ce a'a dama yunwa nake ji ganin ki ne ya sa na ji na ƙoshi. Banda murmushin kan fuskar ta bata ce uffam ba sai ta ɗago abincin ta fara zuba musu. Kowa na tofa albarkacin bakin shi. Inda ya dage sai ta ba shi abincin a baki zagewa yana karɓa cikin kewarta. Soyayya mai sanyi ke fallaka kan shi a tsakaninsu. Gaba ɗaya yana alfahari da ita. A idon kowa yau lokaci na farko a gaban abokansa sun san akwai mace mai nuna damuwarta da soyayyarta a kan shi. Don haka ya saki ran shi kamar ba shi ba, Har suka rako ta cikin mota aka ja ta ta yi gida. Ɓangarensa da Nimra kuwa, tun daga ranar da ta samu hankalinsa sai ta dawo masa normal, amma sai dai bai san tsakaninta da Banafsha ba. Ita kuwa Banafsha tun tana tsoron Nimra za ta yi mata wani abu har ta daina ta shiga cikin wani halin nazari. Saboda gaba ɗaya ita a tunaninta Nimra tana fushi da ita da Mohan ne baki ɗaya. Amma sai babu abin da take gani kamar saɓanin tunaninta. Yadda Nimra ke nuna ɓaro-ɓaro a tsakar gida shine Mohan ya fifita Banafsha ya bar ta. Mohan ya fifita Banafsha ya bar ta cikin salon makirci. Babu ta inda Nimra ba ta ɓullo don ta nuna ma Banafsha cewa Mohan fuska biyu gare shi, amma wani lokacin sai ta faki idonta, sai ta fara wayar ƙarya tana maganganu kamar ai namiji. Bar shi kawai a gidan nan, na ɗauki darasin rayuwa, ita ma bari ki ga ta haihu ta samo abin da yake so, share ta zai yi. Haka za ta yi ta zauna ta yi ta wayar ƙarya tana faɗi. Wani lokacin kuma sai ta ji tana cewa Mohan ya gama cin duniyarsa, dama haihuwar kawai yake so. Daga lokacin da ya samu aka sauke masa, wasu za su gane kuransu a cikin gidan nan. Mutumin da bai ce yana son ka ba, ke in ba ma rashin tunani ba, har za ka saki da shi da zuciyarka don kawai yana nuna maka kulawa. Sai ta ce, "Jamila, kin ganni yanzu ba na faɗa da kowa, ni tausayawa wasu ma nake yi. Don ba na kafara don cikin kawai yake bata lokacin shi, da ta haifo mishi shi kenan zai watsar da ita." Wani lokacin cikin wasa haka nan Banafsha ke ɗaukar magana, amma sai abin ya zo ya fara fin tunaninta. Kwana biyu shi kuwa Mohan duk iya ƙoƙarinsa zai yi a kanta, ko yana wani wajen ta ce tana son abu haka zai turo ko ya kai ta da kanshi. Sai dai har yau bata san me ke faruwa na gaskiya a tsakaninsa da Nimra ba. Tunaninta ko ya daina ma Nimra adalci, sabida ita tana ɗauke da cikinsa yake kula ta ita kaɗai. Wani bin ba ta sanin Nimra ta yi tafiya, in ta gan shi kullum a jikinta yana kulawa da ita sai ta fara jin wani iri a ranta. So a haka halin maza yake dama, idan ka yi sai su yi da kai. Idan ba ka da shi kuma su juya maka baya. Ita waɗannan abubuwan suka fara juya mata tunani. Duk kalaman so da tarairayar da zai furta mata wani lokacin in tana jikin shi gani take kawai yaudara ne yake zuba mata. Da shike Hajiya Manu ta ɗan ja baya da shi, shi kan bai san Nimra in ta fita ƙasar waje tana zuwa mata ba, haka za ta yi ta koke-koke tana zuga Hajiya Manu. Ita kuwa dama ta ɗan huce har tana tunanin ganin jikarta wajen Banafsha, but amma Nimra ta zo ta yango mata wata munakisar sai ta ji ta haura ta ƙule. Ta ce, "Mom, ki sa baki Hajiya su daina sa Mohan yana nuna rashin adalci tsakaninmu, ni ban san me na yi musu ba, dukansu sun tsane ni." Sai ta fashe da kuka. "Momi, na yi haƙuri ina kula da Banafsha, na san dai akwai zafi da kishi, amma yarinya ga ciki duk rashin jin ta haka nake fama da ɗawainiyarta. Mohan bai zama yake ko da yaushe ba, amma sai ki ga wata rana ana ta ci min fuska, sai su aiko wai ya kai musu ita can gida su yi ta hutunsu. Ni fa ranar Hajiya Mama ce min tai, me na sani game da kula da mai ciki bayan ni na kasa yi, abin ya dame ni mum. Shi kuwa ban san me ke damunsa ba, kwata-kwata Mohan ya sauya halayen shi, bai jin magana kowa sai na Hajiya." Sai ta faɗa hakan sai ta durƙufe ƙasa kan ƙafar Hajiya Mahanur ta yi ta shashsheka tana cewa, "Ki yi haƙuri in na faɗi wani abu mara daɗi, na sani Mohan ɗanki ne, amma kuma ni ma ina ɗaukan ki a matsayin mahaifiya. Ba ni da wadda zan gaya damuwar gidana in ba ke ba."
Ba na son na gaya wa iyayena saboda Lady Zinata za ta ga laifin mijina, kuma ba na son haka. Ba laifin shi ba ne, na san ba halayyar shi ba ne. Nimra in tana haka sosai take sa Hajiya Mano cikin wani hali. Sai ta ji tana mugun tausaya mata a cikin ranta. Wani lokacin takan gaya mata ni zan ɗauki mataki sosai a kan Mohan tunda su Hajiya suna ganin sun fi ƙarfi na. Wannan lokacin tsakanina da ɗana ne duk sai sun ji a jikinsu. Ta so ta kira Mohan ta ji kan maganar, amma Nimra ta yi baki-baki wajen juya mata tunani. Haɗe da ita ma Hajiya Manur ba ta son Alhaji ya sa baki, sai ta yi biris ta zuba musu mugun ido. Daɗin ƙara lokacin da cikin Banafshan na wata 6 sai laulayi ya juya salo. Wani lokacin ba ta cin abinci a gida, ko ya je Hajiya ta yi ta bashi ya kawo, sai ta aiko Mufida da shi. Duk abin da ke faruwa Nusaiba na faɗa mata, musamman ranar da fitar su shan ice cream. To ita Nusaiba ba ta je ba, Mufida da Ahmad ne sai Banafsha. Hakan ya sa ta gaya Hajiya Manu yanzu yaya Mohan baya ɗaukan ta a matsayin ‘yar uwarsa. Shi su Mufida kawai yake so don ƙawayen Banafsha ne, sai ta ce duk ya tsane ta sabida ita. Ita ma da ɗan guntun munafuncinta haka za ta riƙa juya Hajiya Manu tunani. Lokaci guda suka cika mata ƙirji da maganganu masu kama da gaskiya amma kuma ba gaskiyan ba ne. A nan kuma ɓangaren Mohan normal komai, Nimra normal. Shi kam sa ya fara girmama ta da ya ga tun faɗa da hayaniyar da suka yi a azumi ba su sake aikata wani ba. Sai ta nuna masa ta huce, ba za ta taɓa Banafsha ba kuma ba za ta sake shiga harkarta ba. Lokacin farko da ta yi tunani na manyantaka sai ya ga kamar Nimra ta yi abin kai, ta yi hankali sosai. A ɓangaren shi daidai gwargwado yake adalci tsakaninsu, wani bin ma yana shan mamaki yadda ta furta cewa ai abin shi ita ma shi take so, duk abin da yake so tana so. Za ta kuma karɓi ɗan Banafsha a matsayin ɗa, but kar ya gane, don kar ya gane sai ta nuna masa still ita ba ta yin Banafsha, kishin nan na nan, jinin shi da ke jikinta kawai take so. Gaba ɗaya ya amana da hakan a tunaninsa ko soyayyarsa ya yi rinjaye ne a ranta, shi yasa ta sauya halayenta. Ko kaɗan bai san a gabansa kawai ba ne, a gaban Banafsha nuna take ya share ta, baya mata adalci, sannan ba abin da yake jira wajen Banafsha sai bebin shi kawai. Bayan sati 2 Nimra farkawa ta yi ta ji labarin cewa cikin dare naƙuda mai zafi ya turke Banafsha. Mohan bai taɓa sanin akwai abin da zai ɗaga masa hankali sai a wannan lokacin ba. Hawaye kawai take mishi tana murƙusu tsabar fitinar da ke fita, sautinta ma baya fita. Asibiti suka kwana yana kanta a tsaye, gashi ya yi alƙawari ma kansa cewa shi kaɗai zai kula da ita. Fuskarsa a cike da damuwa, shi kansa sai da zufa ya keto masa. Babu abin da yake sai shafa ta yana tofa mata addu'a. Nishi take yi kamar wacce ba za ta kai ba. Da ƙyar tana sauke nishi sannan ta yunƙuro naƙuda mai zafi bakinta tafe da salati. Shi ya karɓi haihuwar ɗiyarsa inda ta santalo masa kyakkyawar mace mai mugun kyau da muhibba. A kamanninsa babu abin da ta rage sai dai face siffar idanunsa, fara ce sol da dogon hanci. Fuskar nan tata masha Allah ɗauke yake da irin lotsawar dimples ɗin mahaifinta. Kanta mai yalwataccen baƙin gashi da kwanciyar gira, shi kansa ya shagala wajen kallon jinjirar, bai lura da sumewar matarsa da ta yi ba. Godiya yake wa Allah sosai domin kuwa a duniya ya sa ya mace a ran shiga shi yau Allah ya bashi.
Sai sannan da ya fita ya ba da Farida ta kintsa bebin, sannan ya dawo ya kula da matarsa cikin tsananin so, godiya da nuna ƙaunarta. Sai dai ita kuma bata sani ba saboda dogon suma da ta yi mai haɗe da gajiyar nishi da naƙuda da ta yi. Dama ajiyan ya kira mum ɗin shi, amma ji da ta yi ya ce ya kira Sajiya mama su ya fara gaya wa, sai ta ɓata ranta. Tunanin shi bata dawo ba, bai san ajiyan cikin dare ta iso ba. Anty Rawiya ce ke jigila a asibitin don ta riga ta faɗa mishi. Sajiya mama suna gida suna shirin tarbar sabuwar baƙuwa. Banafsha na kan bacci bata farka ba can da waje ya lafa. Anty Rawiya sai ta wuce gida don ta sanar da Hajiya Manur. Ita kaɗai ta sha mamaki da ta ji shiru daga fannin su. A nan ta shiga side ɗin ta tarar da mahaifiyarta, wato kakar Mohan, Hajiya Zainab, ita ma ta zo. Ko da ta yi musu bayanin abin da ake ciki, kalaman Hajiya Zainab sai ya daɗa sa Hajiya Manur taurin kai da izgilin cewa ba za ta lamunci wannan juyin karan ba. Ita dole ɗanta ya fifita wasu a kanta. A ce har sai da matarsa ta haihu sannan za ta sani, ai dama fushi take da shi, don haka ta ƙi sam ta taka ƙafarta zuwa asibitin. Ita da Hajiya Zainab haka suka tsigale Anty Rawiya. Ta fita zuciyanta babu daɗi. Mohan kuwa yana ofis yana zumuɗin 'yarsa tare da abokansa da Sajiya mama tun a waya. Banafsha tun da ta fita a suman da ta yi sai bata gane kanta sosai ba. Shi ma jira yake Banafshan ta farka daga dogon barcin da take yi, sannan ya kai musu ita gida. Suna cikin haka sai ga Anty Rawiya ta dawo, a gefe suka ja take gaya masa mahaifiyarsa ta dawo tun jiya kuma ga abin da take faɗa a kan shi. Ba sosai ya ɗaga hankalin shi ba don yana ganin muddin ta ga jininsa a duniya za ta saduda. Don haka babu ɓata lokaci ya sa Anty Rawiya ta riƙe masa bebin suka nufi gida. Suna fita Nimra tana shigowa ɗakin haihuwar. Me ta haifa ta tambayi Farida, sai ta ce mata baby girl. Ba tare da ta damu da zuwanta ba ta tuntsire da wani mugun dariya. Wato matar da ya fi so ta haifi mace. Hakan ya sa Farida ta waje tana kaɗa kai. Sai dai kash, Banafsha tana farkawa idan Nimra. Cikin layi take kiran sunansa. A wahale alamar allurar da ya yi mata bai gama sakinta ba, inda kishi da baƙin ciki ya cika Nimra. Tasowa ta tsaye hannunta ɗaure a ƙugu ta ce, "Gwara ma ki farka don ke kaɗai ce a nan, ni ɗin da kika raina ni ce a nan." Mohan ya ɗauki bebin shi ya tafi. Cikin wani irin ajijiya da ciwon kai Banafsha ta limshe ido, ta kuma buɗewa ta kalli Nimra ta ce, "Ƙarya kike yi anti, yaya Mohan ba zai tafi ya bar ni ba." Wani mugun dariya Nimra ta fashe da shi ta ce, "Ko, ai kuwa kina cikin wahala. Tunda bai tafi ya bar ki ba sai ki nemo shi yanzu mu gan shi." To uwa, a nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.